Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wacce take taka rawar gani a cikin shirin Izzar So, Hajara, ta bayyana cewa magana ta yi ƙarfi ta aure tsakaninta da Mustapha Waye marigayi wanda ya rasu cikin wannan shekarar. Ta ce abin yana mata ƙuna. To sai ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Kana ku daure kai ga gajeren wannan bidiyon domin jin yadda cikakken labarin yake. Fitacciyar jarumar Kannywood Aisha Badamasi, wacce aka fi sani da Hajara a cikin shirin Izzar So mai dogon zango, ta bayyana yadda ta shiga halin wayyo Allah bayan rasuwar babban darakta Nura Mustapha Waye. A wata hira da gidan Radio Freedom na jihar Kano ya yi da ita, jaruma Aisha ta bayyana cewa sun shaƙu matuƙa da marigayin don har suna maganar yin aure a tsakaninsu. Kamar yadda jarumar ta bayyana a tattaunawarta da Freedom Radio, ta ce marigayin shine mutum na farko da ya fara taimaka mata a rayuwarta har ta kai ga zama abin da ta zama, domin ita ɗin marainiya ce, ba ta da uwa ba ta da uba. Jarumar ta ce dama can suna tare kuma shine mutum na farko da ya taimaki rayuwarta har ya kai ga zama wata aba a rayuwa. Kasancewar ita marainiya ce, ba ta da uwa ba ta da uba, kuma ta tashi a gaban yayar mahaifiyarta. Jarumar ta kuma bayyana cewa ko mutuwar iyayenta ba ta ji shi a jikinta kamar yadda ta ji na darakta ba, saboda dama can ba a gabansu ta taso ba. Jarumar ta ƙara cewa kasancewar ba ta yi rayuwa tare da iyayenta ba ya sanya mutuwarsu ba ta taɓa ta ba kamar yadda mutuwar darakta Nura Mustapha Waye ta taɓa ta. Akwai soyayya da maganar aure a tsakaninsu, kuma har abin ya yi ƙarfi Allah ya amshi rayuwarsa, saboda haka ta shiga damuwa har ma ba ta san irin yadda za ta kwatanta yanayin da take ji ba. Jarumar ta bayyana rashin sa a matsayin abin da ba za ta taɓa manta da shi ba, inda ta yi masa addu'ar Allah ya ji kansa ya kuma kyautata makamcinsa. Sai ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.